Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau, kuma barkanmu da shigowa sabuwar shekara a wannan lokaci. Wanda yanzu haka a gida Najeriya, mai sauraro, a cikin labaran namu za ku ji irin abubuwan da ke faruwa. Wanda kawo har yanzu wato ake ci gaba da cece-kuce tsakanin wato 'yan Najeriya da kuma wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan wato maganar da wato shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya yi a wato a tattaunawar da ya yi game da wato matsalolin da suke faruwa tsakanin Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar. Inda har ya yi bayani akan yadda matsalar tsaro ke ci gaba da wakana tsakanin wato Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar. A ƙasar Amurka ma za ku ji irin abubuwan da muke tafe da shi game da ɗaukewar wutar lantarki, wanda yanzu haka ta hana shagali wato na wato sabuwar shekara a ƙasar ta Amurka. Inda duk a cikin labaran namu za ku ji cewa yadda ƙasar Faransa ke ci gaba da samun koma baya a wato ƙasashen da ta raina a wannan lokaci. Tun bayan lokacin da wato Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali suka kore ta daga ƙasar tasu, suke ci gaba da samun wato tawayar baya tsakanin wato sauran wasu ƙasashen na yankin Sahel da suka raine su a baya. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Kai dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan muka faro a gida Najeriya, batu akan taɓarɓarewar tsaro da kuma rikicin siyasa a koda yaushe na ci gaba da wato tawaya. Domin babu shakka idan muka duba akan batu na taɓarɓarewar tsaro, har yanzu wato wasu jihohi, musamman jihar Zamfara, idan muka yi duba, batu ne akan 'yan ta'adda a koda yaushe, wanda gwamnan wato Dauda Lawal na iya bakin ƙoƙarinsa, wanda a kwanakin nan ma a wata magana da ta fito cewa ana shirin zaman sulhu da wato 'yan bindigar, wanda kuma sai gashi wato gwamnan jihar wato Dauda Lawal ya bayyanar da cewa ba shi ba sulhu tsakaninsa da 'yan ta'adda, domin babu shakka yana da alfahari da kuma wato ƙwazo na cewa zai kawo babban wato ingantaccen tsaro a jihar tashi ta Zamfara, duba da yadda wato a koda yaushe 'yan bindiga da suke kai munanan hare-hare da ɗiban wato mutane don karɓar kuɗin fansa. Wanda ka san cewa ba wai a iya jihar wato Zamfara a Najeriya ake fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro ba. Akwai a jihar Kaduna, wadda ita ma wannan jiha tana cikin jihohin na Najeriya, wadda ita ma tana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, da kuma wato jihar Maiduguri da sauran jihohin da suke fuskantar ƙalubale. Wanda babu shakka kamar yadda wato Najeriya ke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, haka Jamhuriyar Nijar ita ma take fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, wanda gwamnatin CNSP ta Jamhuriyar ta Nijar a koda yaushe ita ma na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta inganta tsaro a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda maƙwabciyar ƙasar ta Nijar wato Burkina Faso da kuma wato ƙasar Mali, su ma duka sun kasance suna fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ya jawo wato ƙasashen yankin Sahel su uku suka haɗa kai na wato Fitar da ƙungiyarsu wato ta AES, wadda za ta taimaka masu, wadda wannan ƙungiya ta AES ɗin ta haɗa Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali a guri guda domin wato yaƙi da 'yan bindiga, don ganin wato sun inganta tsaro a yankin nasu baki ɗaya na yankin Sahel. Wanda kasancewa rashin tsaro a ƙasa na ci gaba yana maida wato koma baya game da wato ƙasa. Wanda dukkan irin waɗannan ƙasashe da suke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, wannan wato rashin tsaron yana rage wato tattalin arzikin wato ƙasar, domin babu shakka wato kasuwanci baya yawaita kamar yadda ya kamata. Idan da a ce wato akwai tsaro a ƙasar, to fa babu shakka zaman lafiya zai yawaita, hankulan al'umma zai karkata ne zuwa wato kasuwanci. Amma kuma a wannan lokaci hankalin mutane ya karkata biyu ne, domin babu shakka batu ne akan tsaro. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan abu da ke ci gaba da wakana a Najeriya, wanda kuma ba iya Najeriya ba, har da maƙwabciyar ƙasar tata Jamhuriyar ta Nijar, wadda ita ma ta kasance ana fuskantar wannan ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali? Wanda mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka kan wannan batu, wanda wace hanyoyi ya kamata wato gwamnatocin su ƙara ɗauka don ganin wato sun inganta tsaro a kafatanin ƙasashen nasu baki ɗaya. Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.